Wa rahmatullah.
Amma alaikum salam.
A daga Muya TV ne muka bakunce ka a wannan rana. Shin za ka fito ne ko kuma za ka kasance a haka?
Okay, it's okay, sai na fito din ma ai.
Bismillah. A yanzu gashi mun zo gurinka. Shin nan muna wace unguwa ne?
Okay, nan muna Goron Dutse Sports Center, ko na ce ma directly Sabuwar Gwammaja.
Eh, ga mu a cikin wani ƙayataccen shiri na Muya TV mai suna Nima Na Iya. To kuma gashi mun zo mun samu gurin sana'a taka, ana yin ta hannu kuma ana yin ta caji. Shin daga ina aka faro kan a zo wannan mataki?
Ok, to gaskiya ita wannan al'amari, wannan sana'a wanda labari ne da ita mai ɗan dogon zango, amma za a ɗan taƙaice shi ne yadda za a fahimta. Gaskiya wannan sana'a na faro ta ne tun daga gida.
Matakin farko kenan.
First round. To tun ma da kan gyaɗa haka, marau da tuɓus.
Na gane.
To da na ɗan girma na cewa mama na kawai ni zan koma business ɗin kaina, to sai ta tattaro kuɗin gaba ɗaya. Ta ce to na zo na fara.
Shi wancan jarin na marau da
Jarin na marau da tuɓusin gaba ɗayansa a ƙofar gida.
Gaskiya
To kawai sai na tattaro na ce momi kawai zan koma sana'a. Ta ce to so ke na ebi kuɗin gaba ɗaya, sai na koma siyo rake. Rake a nan, ɗan rake na siyo ne wannan. To sai na girma na haɗa kwantena ta katako, sai na zo ina yin harkar caji. Abinda ma kawo ni ma ni nan Goron Dutse, nan Sabuwar Gwammaja, harkar caji ce. To ana yi sai kasance har aka zo aka kai wannan mataki na takalma da dai sauran abubuwan da ba a rasa ba.
A taƙaice kaga kayi sana'ar gyaɗa ita ce matakin farko, daga nan ka fara.
Rake.
Sannan ka zo kai rake, yanzu kuma ka zo kai caji, gashi kuma ana cajin ana harkar takalmi.
Duka an haɗa.
To wannan harkar takalman sarowa kake ko kuma kai kake haɗawa?
Ok, wannan takalman akwai wanda senior ina ne a harkar takalma. To shi ne yake haɗawa. Ni dai aiki na ya haɗa ya kawo na kasa na siyar.
kuma sai
Amma kusan especially ma kusan za ga duk yan Abba ne.
Gaskiya.
Abba kuma ka san ga su nan dai kamar yadda dai ka gansa. To kamar yadda kuke gani dai a gashi nan haka, kamar nan size ɗin su ne ya kasance ɓangaren angwaye ko sarakuna ko malamai, tunda in ka duba kusan majority nan half shoes ne. Sai kuma ya kasance nan normal slippers, to su ne muke kiransu da 'yan Abba. Zuwa nan haka ga su nan dai ma nan duk dai su ne. Nan ma already angwaye sukan amfani da wannan takalmin sosai da sosai zuwa nan, zuwa nan ma haka. Ga kuma normal namu slippers wanda muke cewa slippers ɗin
A matakin da kake yanzu akwai wasu a ƙasan ka?
Eh, gaskiya masha Allah akwai wasu a ƙasa na very soon, wanda wasu an yaye su ma sun tafi, wasu kuma already muna tare da su.
Duba da cewa kamar yadda ka ɗauko rayuwar ka faro daga matakin ƙasa, kaga kenan akan samu mu yanzu nasara muke gani. To nasara kuma an ce tana tare da ƙalubale, wani ƙalubale ka riska?
Ai Allah ya sauwaƙe, ai kullum a cikin ƙalubale ake.
Gaskiya.
Amma sai dai shi mai rayuwa, especially kana rayuwa kana sana'a, za ka yi ta ganin abubuwa da dama. To amma kada ganin abubuwan nan ya sa za ka ce wai za ka ɗan wani laɓe ko kai Wannan ko ka karaya.
ko karaya. Gaskiya ne.
Kawai ka fito a buga. Idan aka fito ana yi ana addu'a sai ka ga Dama ai shi.
Sai ka komai ya ɗaga. To yanzu wani irin jan hankali za ka yi wa 'yan uwanmu matasa akan haƙuri akan nema?
Eh, gaskiya abin da yake da akwai kan matasa wanda kullum in na dubi al'amarin yana ɗan so samun zuciya. Ga mu already matasa da a zaune, wasu ba aikin yi, kuma mu muna ganin ga ayyukan yi, to amma ba za su iya janyo karamar sana'a su maintain ɗinta ba ta girma.
A nan gabar laifin wa kake gani? Ƙaramin matashin ne bai tsaya ya yi haƙuri da ɗan kaɗan ba ko kuma yaya?
Eh, akwai hakan. Na danganta abin ga laifin matasa.
Rashin haƙuri.
Rashin haƙuri.
Da ka ɗauko ƙaramar sana'a ta zama
Kai maintain ɗinta ta zama babba.
Eh, da rashin
Eh, rashin haƙuri ma shine first round.
Eh, gaskiya.
Yanzu zaka ce ka fara, yanzu zaka zama, kaga ai impossible wannan abun.
A ba zai yiwu ba.
Yadda
Da abin da ka ɗauko rainansa ake. Tun daga kokar rayuwar mutum daga ƙarami yake hauhawa.
Very good. Da haka sai ka samu ka girma, sai ka ga aka ma wuce yanda ake tunani.
Gaskiya.
A ganka ga kai is too small, amma kana abubuwa da dama. To duk ba komai ne janyo haka ba, haƙuri. Da abin da ka samu ka haƙura kawai kai rayu da shi a haka.
To yanzu idan ana buƙatar samun kayanka, musamman takalman nan da kowa yana amfani da su a rayuwa, idan mutum yana buƙata kai tsaye ina zai zo ya samu?
Ina ganin kai tsaye dukkanin wanda yake buƙatar kayana yana zuwa nan Goron Dutse, to Sports Center, Sabuwar Gwammaja. To ina nan a bayan gidan Ali Ibrahim Biyu.
Duba da yanzu ana kasuwancin zamani na social media, kana taɓawa ko kuma?
Eh, alhamdulillah, ina taɓawa.
To za ka iya ba da lambar ka domin mai buƙata zai iya turo maka kuɗi ka tura masa kaya duk inda yake?
Eh, confirm, wannan duk ina yi.
To masu kallon mu suna saurare.
Ok, to alhamdulillah, ya ita ce namba na shine 090 745 77 763.
Na'am. A wannan ka tabbatar da sunan wannan shirin shine Ni Ma Na Iya. Kaga kenan kai ma ka iya, yanzu ka yi naka. To Muya TV tana godiya.
Kuma directly wanda kamar yadda na bada address ɗina, to sai dai kuma sunan, in dai ka zo Goron Dutse ka ce Comrade, tun daga Goron Dutse zuwa ma dai Jakara, ka ce Comrade, to insha Allahu rabbi dai nuna za a kawo ka.
An san Eh, to ai duk wanda ya haƙuri da ƙaramar sana'a ya gwagwarmaya zai
Saboda To ai tsohuwar tafiya ce, especially harkar cajin nan, wanda ba zan manta ba, daga Gadon Kaya zuwa gurare da dama turo mun ake da caji.
Gaskiya ne.
Kuma wanda me ya janyo haka, a'a, ka kamanta gaskiya kuma kai rainon business ɗinka har ya girma. To gashi nan dai ba dai abin da za mu ce sai dai mu ce matasa a dage, a yi haƙuri. Amma alaikum assalam.
Yawa cikin
Ok, to it's okay, bari na je na sa masa.
Aikin ake.
Ok.
Na'am.
Yawwa, Aliyu Nura, wace zan baka?
Kai ma waya za a baka?
A ba sai na baka fas ba.
Kamar ni ma ban waya ta.
Yawwa, wace zan baka daga ciki?
Wannan da na baka. Eh.
Kamar this one.
Masha Allah.
Ok. Ta, wace waya zan baka? Ok. A ba sai na baka fas ba. Na'am. Eh, sun karɓa.
Masha Allah.
Eh, je kai mata a haka.
Masha Allah.
Yawwa, sai dai fa ai uzuri fa yanayi ne na
Ai dama an riga an shigo cikin abu na din an tadda kai akan aiki.
Akan duty ba?
Alhamdulillah. Ah, masha Allah. To wani irin sako zaka tura na ƙarshe ga 'yan uwa al'umma masu sauraron mu a yanzu haka?
Ok, to wata ko ni dai a taƙaice abin da zan ce zuwa ga kowa da kowa wannan sako. Shi business a riƙe shi da muhimmanci. Business abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwa. Kuma wanda zai kasance daga kaɗan ake jurewa a daure har a zama babba.
A ajiye matakin da
Very good. Assalamu alaikum assalam.
Akwai takalmi sandal na makaranta?
Ok, takalmi sandal na makaranta? Eh, to akwai shi, to amma a nan dai guna already babu shi. Sai dai ka duba ɗaya shagon za ka same shi. Yawwa.
Masha Allah. A dudu gashi mun zo mun tare ma bakin neman arziki. To wani irin sako za ka tura na ƙarshe?
Ok, to saƙona dai shine da ƙarin jan hankali na ga kowa ga kowa, especially matasa. Don ni ma in aka duba ni za a gani ba wani babba bane, it's too small.
Amma ba matashi ba ne.
A ainihin matashi ne. Tunda
Ba wani babba ba ne, amma ba matashi ba ne.
Ai a ɗauke ni a matashi.
To shi kenan.
Yauwa, eh, mu dage da sana'a, komai girmanta komai ƙanƙantarta, wanda cikin ikon Allah da gaskiya da riƙon amana, in ka dage kuma da addu'a, sai ka ga kama wuce yadda ake tunani.
Gaskiya ne.
Eh, to wannan shine saƙona na
Tasha mai albarka tana ma fatan alkhairi. A wani sako ita kanta tashar za ta biyo ta a gare?
Eh, alhamdulillah, wannan tasha mai albarka muna godiya kuma muna yi mata fatan alkhairi, kuma muna ƙara roƙa mata Allah subhanahu wata'ala ta girma sosai da sosai, ta ma wuce yacca muke tunani.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To masha Allah, godiya nake, godiya nake, very good, masha Allah.
Ni ma na iya.
To ni a dama da gani ba tambaya.
Ni ma na iya.